Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rabiu Garba, State Legal Advisor, wato mai ba da shawara wa jam'iyyar APC a matakin jihar Bauchi kan al'amura da suka shafi shari'a.
To, ya za ka bayyana wannan nasara wanda yake biyo bayan ƙasa da mako ɗaya bisa wani gagarumin nasara da kai a kotu a makon da ya gabata?
To, alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin a satin da ya wuce, ranar Juma'a da ta gabata, Allah cikin ikonsa kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar mana da nasara a wato mazaɓar majalisar jiha na Udubo a Gamawa Local Government. Allah ya tabbatar mana da nasara, ɗan majalisar mu aka tabbatar masa da kujeransa. To, alhamdulillah, yau ma mun samu nasara karo na biyu. Jam'iyyar APC, Allah Ubangiji ya sa kotu ta tabbatar mana da nasarar da muka samu na ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar da Tafawa Balewa Bogoro a majalisar tarayya ta Abuja. To, wannan nasara daga Allah ne karo na farko. Muna ƙara godewa Allah game da addu'o'in da muke yi da kuma ya karɓa kuma ya bamu wannan nasara. Idan ba a manta ba, da aka yi zaɓe a ran 25 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, Allah Ubangiji ya sa aka tabbatar da wannan ɗan majalisa namu, Honorable Jafaru Gambo Leko, cewa shi ne Allah ya bashi nasara ya lashe wannan zaɓe da gagarumin rinjaye. Jam'iyyar PDP da ɗan takaranta, wato Honorable Kefas, Barista Kefas Magaji, suka ce ba su yadda ba, suka garzaya kotun zaɓe, suka kai ƙorafi cewa an musu aringizon ƙuri'u ko kuma akwai kurakurai da aka yi a mazaɓu 19 a wannan mazaɓa ta Dass Tafawa Balewa Bogoro. To, abinda suka manta shine muna da mazaɓu 500 da wani abu a wannan mazaɓa ta Dass Tafawa Balewa Bogoro, amma suna ƙalubalantan mazaɓu 19 ne kacal. Oh, sorry, 29 ne kacal, wadda a 29 nan suka kawo shaidu guda 10 kacal a gaban kotu. Kuma result da suka kawo a gaban kotu ba su gamsar da tribunal da hujjoji cewa abin da suke korafi a kai ya tabbata ba. Don haka Allah Ubangiji cikin ikonsa, tribunal ta yi nazari a bisa jawabin da lauyoyi suka yi da abin da muka gabatar a gabanta, ta ce wannan korafi nasu bai inganta ba, don haka ta kori wannan korafi nasu. Aka tabbatar wa Honorable Jafaru Gambo Leko nasararsa da Allah ya bashi, kamar yadda hukumar zaɓe ta INEC ta sanar. Don haka yau muna cikin farin ciki kuma muna ƙara godiya wa Allah. Nasarar da muka yi, Allah Ubangiji ya sa kotun tribunal ta tabbatar mana. Kuma kamar yadda ita hukuma kotun zaɓe ta faɗa, idan ba su amince ba, har wa yanzu akwai dama na cewa su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a Jos, jihar Plateau. Daga wannan kotun sai can na Jos, nan ma su je, ba mu za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allah za mu bi su. Kuma muna da kyakkyawan yaƙini, insha Allah, abinda wannan kotu ta yi, insha Allah babu abin da zai warware shi, domin an yi ne a bisa hujjoji, a bisa nazari da kuma doron doka, dokokin zaɓe da a hukumar abin nan aka tanadar a ƙasar mu ta Najeriya mai albarka. Wannan shi ne.